Bismillahi Rahmanir Rahim. Bakar Inuwa, kashi na 43. Ana da idanunta suka fara cika da kwalla ta ce, anya kuwa Ramadan yana cikin hayyacinsa? Ba na son zargi sam a rayuwata. Balle ma da na san Su'ada mahaifiyarsa ce, babu yadda za a yi ta cutar da shi. Murmushi fa yayi. Cikin ƙunar ya ce, idan ita bata cutar da shi ba, ai an yi amfani da ita da son zuciyarta an cutar da shi an ne. Bara yau na fito na sanar muku gaskiyar lamari. Akwai sihiri tattare da Ramadan. San abin da yake yi baya cikin hankalinsa. Sallallami falon ya ɗauka da sautin kukan siya Findo, yayin da Baffi ya tsira wa ɗan nasa ido, duk da shi ma ya jima yana wannan zargin. Fa ya ja numfashi mai cike da takaici. Kar ku wani damu kanku, ni hakan ya min daɗi. Wataƙila a dalilinsa Su'ada za ta dawo cikin hankalinta, ta san abin da yake mata ciwo. Na jima da fahimtar hakan, amma bana son kowa ya nema Ramadan magani don Allah, har sai an zo gaɓar da ya dace. Da sauri inna ta katse fa, ba ka da hankali Bashari. Ta ya za a bar yaro a bakar inuwar sihiri? Kenan fa kusan duk abin da yake yi bai ma san yana yi ba. Kai ni fa ina mamakin canzawar yaron nan lokaci guda. Har ta kai yanzu zai zo gidan nan amma bamu sani ba. Barinsa cikin wannan tashin hankalin ai matsala ne. Sai ya iya shafar mulkin da yake kai, ko kai baka san hakan ba. Karan farko Bafi ya saki murmushi, cikin takaici ce Sadiya kenan. Wannan kuma na nawa? Ba dan Allah ya bashi chief of staff na gari mai amana da tsoron Allah ba, ai da tuni halin da Ramadan yake ciki ya bayyana a cikin mulkin nasa. Allah dai ya kyauta. Ni yanzu ina ga kai Bashari, faɗi dalilin ka muji. Idan mai yiwuwa ne sai mu riƙe, idan ba zai yiwu kuma sai a sake shawara. Kai fa ya jinjina masa. Bafi, abin da yasa na roƙe ku kar a nema masa magani saboda dalilai ne guda uku zuwa biyu. Na farko, ina son Sa'ada ta gane kuskurenta akan Aminatu. Na biyu, ina son ta gane wace ce ‘yar uwarta Asma'u. Na ƙarshen da bakinta nake so ta bayyana da na saninta a kansa. Don haka ina roƙon ku yin wannan aure a sirrance. A ɗaura shi a sirrance, iya wakilansa da wakilan yarinyar. A kuma hana kowane biki da suke shiryawa. Da an ɗaura aure ya ɗauki matarsa kawai su wuce. Sauran dokoki na akansa sai bayan ɗaurin auren ne. Shiru falon ya, kowa na nazari. Bayan shuɗewar wasu mintuna Bafi ya fara jinjina kansa alamar gamsuwa. Kamar hakan kuma ya yi gaskiya. Sai dai Jannatu, me kuke gani ku? Anna da ke ta danne kukanta da ke taso mata ta haɗiye da kyar. Dattijo, hukuncin ka ai namu ne. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Da amin duk suka amsa. Daga haka suka ci gaba da tattauna abin da ya dace. Bayan kwanaki 5 da wannan magana, Bafi ya shirya da kansa ya je har masarautar Bina, suka yi magana da mai martaba. Sai dai bai sanar da shi ainihin dalilinsu game da sihiri da ke tare da Ramadan ba. Ya nuna masa sun yi hakan ne ko don gudun abin da zai je ya dawo ga mutanen ƙasa akan kallo da fassara da za su yi wa al'amarin. Da yake mutum ne mai fahimta kuma ya matuƙar yarda da Bafi, a take ya amince ya kuma gamsu. Sai dai ya tsuke bakinsa ko Fulani bai tunkara da zancen ba. Haka shirye-shirye ya ci gaba da gudana har biki ya rage bai fi saura kwana 8 ba. Sai Gimbiya su Adana ta shirye-shiryen fara sanarwa a gidajen rediyo da talabishin, fa ya dakatar. Cikin ɓacin rai ta nemi dalili, ya ce idan lokaci ya yi za ta sani. A can ɓangaren mai martaba ma ya dakatar da Fulani da Adda Asma. Don ko da mijinta ya tsawatar, shi da yake ya zama mijinta ce bata ji ba, sai ma tijara da ta zuba masa gwargwadon iyawa. Shi ko ya sanarwa mai martaba, da dama shi ne ya bashi umarnin shi ma. Wannan abu ya cuɗa musu zuciya, babu kunya Gimbiya Sa'ada har da kai ƙarar fa gaban su Baffi. Ana za ta yi magana Baffi ya girgiza mata kai, ya ce Gimbiya Sa'ada ta je zai yi magana da fa. Sai dai har yau da ya rage saura kwanaki 5 ba su ji komai daga bakin Baffin ba, da suka san shine zai iya mai martaba magana ya janye sharaɗin da ya sharaɗanta musu. Dan ya ce musu duk wanda ya wani abu babu umarninsa a bakin auren Fulani. Tashin hankali kenan da ba a saka masa rana. Domin kuwa wannan furuci na mai martaba ya matuƙar rikita kowa a cikinsu, har ma da Ramadan ɗin kansa da Gimbiya Sa'ada da ta kira waya ta sanar masa komai lokacin yana ofis. Da wannan ɓacin ya tabbatar mata da zai shigo gidan da daddare. Dama Bafi na ta damunsa yana son ganinsa ya share shi. Gidan gwamnati. Yau kam da wuri ya shigo gida saboda son zuwa Taura House da an yi magariba. Rauda na jin shigowar motocinsa kuwa ta miƙe daga falon inda suke zaune suna tattauna tsare-tsaren bikin Bilkisu da a yanzu ta zame mata ƙawa, wanda dama ba ta da ƙawaye sai abokan karatu, kuma iyakarta da su gaisuwa, babu aminiya. Saurin riƙo ta Bilkisu ta yi ta zaunar. Ni ban ga amfanin wannan wasan ɓuyan da kike da shi ba. Ki zaman ki da Allah, kar ma ya samu kafar raina ki dan zai ƙara aure ko ya zata wani kishinsa kike. Kamar Rauda za ta yi kuka, sai dai bata ce komai ba ta koma ta zauna. A haka Ramadan ya shigo ya same su. A kan Rauda ko ya fara sauke idanunsa, ita ma an yi sa'a kallonsa take. Lokaci ɗaya zukatansa suka harba cikin mugun tsanani. Rauda da ta ga ya rame mata a ido sosai, sai dai ya ƙara haske da kyau. Ta fara janye idanun nata, fuska tana nuna wani irin yanayi mai wahala fassara.
Shi ko ido ya ɗan tsira mata kamar mai nazari ko kuma yau ya fara ganinta. Sosai ya ga ta ƙara masa girma da cika, don duk da ciwo da take fama da shi a 'yan kwanakin nan baki ɗaya, sai ta ƙara buɗewa ta yi ƙiba da girma. Sannan komai nata ya ƙara girma, ga haske ta yi sosai mai tafa da wani irin sirrantaccen kyawu da duk hasadan mai hasada bai isa ya mata kallo ɗaya ya ɗauke ido ba. Kansa ne ya ji ya sara masa, ya yi saurin janye idanun nasa a kasalance, sai kuma ya ƙoƙarin barin wajen kamar da sassarfa, don ko gaisuwa da Bilkisu ke masa bai amsa ba. Ƙofar ya maida ya rufe tare da jingina a jikinta lokacin da ya iso ɗakinsa. Ya ja ajiyar zuciya da sauke nan nauyin numfashi, idanunsa har sun kaɗa sun yi jajir. Ya jima a wajen tsaye kafin ya ja kafafunsa da ƙyar zuwa toilet. Agogonsa kawai ya cire ya sakarwa kansa shawa. Sai da ya sharkaf daga shi har kayan da ke jikinsa sannan ya rage sai ya wanka. Rauda da dama a cikin yanayin dauriya take zaune a wajen, ta miƙe da gudu ta bar wajen hannunta toshe da bakinta. Da sauri Bilkisu ta bi ta cikin toilet da ta shiga. Amai ta shiga kwara kamar za ta amayar da hanjin cikinta. Hankalin Bilkisu ya sake ɗaga matuƙa, ta riƙe Rauda. Sai da komai da ta ce fita ta sannan aka samu lafiya. Bilkisu ta taimaka mata ta gyara jikinta da wajen, suka fito tana jera mata sannu. Cikin sauke numfashi a wale tana kaiwa kwance ta ce, "Kai, Anti B, kamshin turaren nan na yaya babu daɗi wallahi." Sosai Bilkisu ta zaro idanu waje, sai kuma ta ce, "Kut, Anti Rauda, kamshin turaren yayan ne yau bai da daɗi? Anya kuwa kin shaƙa daidai? Ni wallahi lafiya lau na shaƙa, kuma dai tun yaushe muke zaune a falon, kamshin komai bai dame ni ba sai da ya shigo. Wallahi kamshin turaren nasa ne kama da na ka." Da sauri Bilkisu ta riƙe mata hannu tana dariya. To lalle jikan Taura bai zo da wasa ba. Sam Rauda bata fahimce ta ba, bata kuma buƙaci bin ba'asin maganar ba, sai ma ta limshe ido don bacci ke ɗibarta, ga kanta da ya fara mata ciwo. Gidan Taura. Cikin matuƙar bayyana tashin hankali Ramadan ya ɗago yana duban Baffi da ya gama masa jawabi. A take idonsa ya rufe, ya ma manta da wanda yake tare. Gaskiya ba zai yiwu ba Baffi. Duma wanda yake tunanin sharaɗanta hakan ya janye dan ba zai yiwu ba. Ta ya kamar ni za a yi ɗaurin aure na a sirrance sai ka ce wani munafiki? Na muku biyayya, na amince da zaɓin ku, kuka yi yanda kuke so. Ni ma dole ne a banni na yi yadda nake so a nawa zaɓin. Wannan maganar event ɗin bana jin akwai ɗaya da zai janye a ciki. Ba sai kun dinga nuna hasadar ku da adawa ku akan dangin mahaifiyata ba zan san kun isa da ni. Ji kake fau wani bahagon mari ya sauka a kuncin Ramadan har sai da ya kifa kamar zai faɗi. Fa da yake a fusace zai ƙara masa, Baffi ya dakatar da shi. No Bashir, bar shi. Kai Ramadan, mu kake faɗa muna adawa da hasada da dangin uwarka? Har yanzu hannunsa na kan kumatunsa don da gaske marin yi matuƙar ratsa shi. Cikin ƙanƙanin lokaci ya sake burkicewa gaba ɗaya, idanunsa suka rufe rub. Idan ba hasada ba a gaya min me kuke musu? Kun raba ni da su komai sai ku. Tun ina shekara 2 aka raba ni da uwata, ta yi kawaici ta bar muku, amma hakan bai sa kun ga haƙurinta da kawaicinta ba. To wallahi daga yau ku sani ta ƙare, idan kuma kun ce a'a to mu zuba mu gani. Ya ƙare magana cikin ƙaraji da nufar hanyar fita. Da sauri fa ya miƙe cikin wani irin fushi ya yi kansa, sai dai Bafi ya azama riƙo hannunsa yana girgiza masa kai. Duk yadda fa ya so ya magana Bafi ya hana shi, ganin yadda jikinsa ke rawa sai kawai ya rungume shi yana shafa bayansa. Murmushi na suɓace masa na tsantsan zafin da yake ji a ransa. Da wahala ka ga fushin Bafi, mutum ne mai yawan fara'a da dattako. A koda yaushe fuskarsa ɗauke take da murmushi, duk abin da ka faɗansa a kai to an ƙure shi ne. Gidan gwamnati. Ba ƙaramin faɗuwa gaban Rauda da ke zaune a bakin gado tana karatu yayi ba. Babu haske mai yawa a ɗakin. Ta zaɓi ta zaman karatu ne kafin lokacin da za ta tashi ta gana da Ubangijinta. Ta zaro manyan idanta akan Ramadan da ya shigo a tsananin fusace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ta yi ta ambata a jajjere har ya iso inda take. Wata irin muguwar damƙa yawa gashinta da ke ɗaure a tsakiyar kai da hannunsa. Ke, har kin isa saboda aurenki a hana ni yadda nake so akan auren wadda zan yi? Wace ce ke? Me kika taka? Wato ke kin je kin kai munafurci gare su don su hana ni ko? To ai bari in gaya miki, babu uban da ya isa. Yau zan tabbatar miki ke ɗin ƙaramin mara kunya ce wallahi. Kuka sosai Rauda take, jikinta sai tsananin rawa yake. Ta shiga kuka tana yarfa hannayenta duka biyu, kuka mai ƙarfi na ƙwace mata ganin ya shiga kunce belt ɗin wandonsa. Abu biyu ne ya kawo a kanta. Duka ko kuma abin da ya mata ran nan. Da haka ta yi yunƙurin ceton rayuwarta, sai dai hakan ya gagara. Dan tuni ya damƙo ta ya jefa ta a saman gado har sai da bayan ta ya amsa don azaba. Ihun Rauda ya matuƙar da hankalin Bilkisu da ke ɗaki barci ya fara ɗaukar ta. Ta fito waje zuwa ɗakin sai ta same shi a kulle. Take ta shiga bugawa tana kiran sunan Rauda. Sai dai wata irin ashariya da bata san yayin nasu ya iya ba ya mulmulo ya watso mata. Aiko babu shiri ta bar wajen a guje. Sai ta koma ɗaki ta kira wayar Anne.
Tana ɗaga ta fashe mata da kuka ta fara zayyana mata abin da ta sani. Sosai hankalin Anna da Baffi ya tashi, dan sun san ba kamar yadda Bilkisun ke tunanin Ramadan dukan Rauda yake ba. Sun san illolin da ya riƙa yi wa Amna idan irin wannan ɓacin ran ya same shi. Sai dai suna ƙoƙarin rufe hakan a ƙannansa ne, idan ka cire Mardiya da Safiya da suka ɗan san wasu a ciki. Hankali a tashe tsofaffin nan suka baro gidansa a daren nan tare da Dr. Hauwa da suka taso ita ma. Suka nufo gidan gwamnati, Dr. Hauwan ce ma ke tuƙa motar. Lokacin da suka iso, Ramadan ya riga da ya gama illata Rauda har jini ya balle mata. Tun da ya fito a hargitse Bilkisu na son shiga tana jin tsoro. A durƙushe suka same ta a bakin ƙofa tana kuka. Tana ganin su ta faɗa jikin Anna ta rungume ta. Anna ya kashe ta, wallahi ya kashe ta Anne. A tsawace Baffi ya ce, yana ina? Cikin kuka Bilkisu ta sanar masa ya koma ɗakinsa. Hakan ya ba mu Anna da Hauwa damar shiga, Baffi kuma ya ta sakiyar Bilkisu ta nuna masa ɗakin Ramadan. Hankalin da Hauwa da Anna ya tashi a yanayin da suka samu Rauda. Don haka babu wani ɓata lokaci da Tawa ta fara ƙoƙarin ganin ta tsaye da jinin. Tsawon lokaci ta ɗauka da taimakon Anna da ke fama da tsufarta suka samu nasarar hakan. Anna, ba zai yi mu barta a nan ba, ina ga mu je da ita can wajenki, saboda tana buƙatar kulawa sosai. Alhamdulillah ma cikin jikinta bai faɗi ba. Dan da an yi delay kam sai dai wani labarin ba wannan ba. Wasu hawayen farin ciki masu sanyi suka sako akan fuskar Anne, na farin ciki da cikin jikin Rauda, da kuma damuwar halin da jikan nata yake sakamakon son zuciyar mahaifiyarsa. A can kuwa ɗakin Ramadan, shigar Bafi ta daidai da fitowarsa daga wanka. Ya sauke tawul ɗin da yake goge fuskarsa zuwa saman kansa, sai ya ji saukan mari dama da hagu. Gaba ɗaya wutar kanshi ta ɗauke ganin wanda ya mare shi. Bafi, abin da bai taɓa faruwa ba ko a lokacin ƙuruciyarsa. Don ko laifi yana yaro sai dai Anna ko fasu da keshi, amma ba Bafi ba. A ƙarshe ma Baffin ne ke komawa lallashinsa da masa nasiha. Amma sai gashi yau da girmansa, shekara ɗaya ɗaya har 36 a duniya. Kakan nasa ya rufe ido ya yarfa masa maruka har guda biyu bayan wanda fa ya masa ɗazu. Ramadan, ka kiyaye haɗuwata da kai wallahi. Bafi ya faɗa cikin gargaɗi da ke nuna tabbatarwa. Kafin ya wani yunƙuri kuma ya juya ya ficewarsa. Gidan Taura. Tunda suka baro gidan gwamnati a sarance da Rauda, kai tsaye gidan Taura suka nufa. Sai dai a nan ɗin ma babu wanda ya san da dawowarsu, kamar da yadda babu wanda ya san fitarsu. Sake da kufa Dr. Hauwa ta yi akan Rauda har sai da ta tabbatar komai ya daidaita. Abin tausayi, har ɗinki aka yi mata saboda budurin da Ramadan ya yi a jikinta. Hakan ya sake ƙona zuciyar Bafi da Anne, sai dai babu wanda ya iya cewa komai har da Hauwa ta kammala aikinta ta wuce. Bacci Rauda take saboda allurar baccin da Hauwa ta yi mata. Da haka Bilkisu ta zauna ta zayyane wa Anna komai da ta sani, har wanda Rauda ma bata san ta sani din ba. Anna har da hawaye, tausayin Rauda mai tsanani na cin zuciyarta. Ko ba komai su suka jefa ta a wannan masifar. Wataƙila da sun bar ta aure daidai da ita, da duk hakan bata faru ba. Sai dai kuma kaddara ta riga fata, in ji masu iya magana. Sannan kuma babu wanda ya isa sawa ko hana daga abin da ya zo a littafin kaddarar wani, ko da ko yana kallon kansa a matsayin sila. Washe gari. Rauda ta jima bata farka ba har kusan 9. Ko da ta farka ɗin kuma Anna fidda kunya ta taimaka mata sosai ko don ɗinkin da aka yi mata. Ga Dakta ta tabbatar musu kar a yi wasa da motsin Rauda mai ƙarfi saboda cikinta a ɗofane yake. Hasali ma tana buƙatar hutu fiye da komai a yanzu. Tabbas abu biyu da Rauda ta yi ya matuƙar burge Anna da Bafi. Na farko, tambayar duniya sun mata akan abin da ke tsakaninta da Ramadan, amma ta ƙeƙashe ƙasa ta dage akan babu komai. Tushen abin da ya faru tsakaninta da shi jiya har ya dake ta. Dan duka suka danganta abin da shi saboda alkunya da kawaici irin nasu. Amma sai Rauda ta ce musu ita faɗuwa ta yi a toilet. Bata san da idansa suka je suka ga halin da take ciki ba, saboda sun ɓoye mata ne cewar Bilkisu ce ta kai ta asibiti, su ma a can suka samo ta. Na uku, tunda ta tashi babu wanda ya ga ko ɗigon hawayenta, alamar ta dake. Wannan ya saka wa Anna ƙwarin gwiwar cewar lokaci yayi da za ta yi training ɗin Rauda a bigiran da Gimbiya Su'ada da shaiɗaninta sai sun yi da na sani. Ramadan kuma zai matuƙar gane kuskurensa. Ba ita za ta hukunta shi ba, Rauda ce da kanta za ta hukunta shi. Ashe lallai akwai sabon show. Tsawon kwanaki 3 Rauda na Taura House babu wanda ya sani sai Bilkisu da Fa da kuma su Anne. Ko da Gimbiya Su'ada ta ga Bilkisu bata ji komai ba, tunda ta san dama shirin dawowa gida take. Dan zuwa yau baki sun fara isuwa daga masarautar su Gimbiya Su'ada, haka ma a ɓangaren sauran matan gidan, tunda kowa zai aurar da ɗa. Daga Taura ma dai wasu sun iso, sai dai maza ne. Babu wanda ya sake jin labarin Ramadan, babu kuma wanda ya sake bibiyarsa. A kwanaki 3 na mako a labarai sai dai ka ji an ce shugaban ƙasa Ramadan ya ƙaddamar da kaza da yawun wani. Amma shi ko so ɗaya ba a nuna shi ba, sai a yau da kowa ya san za a yi hutun ƙarshen shekara da kuma Kirismas. Ko.
Kuma kakakin shugaban ƙasa ya sanar a gidan Taura shugaban ƙasa zai yi hutun nasa baki ɗaya. Hankalin Adda Asma ya tashi matuƙa, musamman da ta kira bokanta ya ce sam kar ta yadda. Ita da suka gama cin burin kai Aina gidan gwamnati kai tsaye, ya Ramadan ɗin zai masa haka? Ya tabbatar mata ajiye Aina a Taura House ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba, gara ma ta yi duk yadda za ta yi ta gyara ɓarnar. Zuwa dare kuma ta zo da Aina zai mata wankin magani na ƙarshe, da shi ne sirrin mallakar Ramadan da duk wanda zai raɓe shi. Zai koma bai jin magana ko umarnin kowa sai nata ita kaɗai, wato Aina. A rikice ta kiran lambar Gimbiya Su'ada, ita kanta Gimbiya Su'ada ranta a ɓace yake, don yau bata mai da hankalinta akan talabishin ba balle ta san da labarin. Tana can suna ta tafka rigima ita da fa akan ko dina ne sai sun yi guda uku idan an ce sauran ba za su yi ba. Shi kuma ya ce isarta bata kai nan ba. Ramadan ta shiga nema, don rabanta da shi yau kwana 3 kenan. Tun ran da ta kunna zuciyarsa akan kiran da ya sanar mata cewar su Baffa sun masa. Maimakon hankalinta ya tashi matsayinta na uwa ta neme shi, sai ta share da cewar yana lafiya shi yasa ko kuma aikin ofis ne ya riƙe shi. A lokacin kwance yake yana bacci, dan tun da aka baro Rauda da gidan ya tsinci kanshi a wani irin yanayi mai matuƙar wahalar fassara a gare shi. Ya rasa me ke masa daɗi, me kuma zai kama. Ransa ne a ɓace, ko damuwa da halin da ya jefa 'yar mutane, ko halin da ke shirin riskarsa na auren wadda shi kansa har yanzu bai san dalilin da yasa yake mata wannan mahaukacin son ba. Bisa lallaɓawar COA suke fita ofis, sai dai baya wani jimawa yake dawowa gida. Kuma kullum ya shigo sai ya je ɗakin Rauda da Mama Ladi ba ta gajiya da gyara. Hatta jinin da Rauda ta zubar wancan ranar, idan ba ma faɗa maka aka yi ba, ba za ka sani ba. Yakan je ya kwanta a saman gadonta, sai dai baya haɗa mintuna 2 kansa zai fara sarawa da ƙarfi har sai ya fito ya koma nasa. Kunnawar da Gimbiya Sa'ada ta yi masa yau ma ya saka shi tashi cike da fushi. Ya yi azamar dafe kansa da ke juya masa da ƙarfi, sai kuma ya miƙe yana kallon agogo. Ƙarfe kusan 11 ne na dare. Amma tsabar yadda yake jin zuciyarsa tuni ya fice cikin ɓadda kama. Dan ba zai iya jira sai gobe ya je Taura House ɗin ba. Yanda yake komai sai ka ɗauka ana controlling ɗin shi ne da remote control. Duk ya burkice, baya gane komai sai abin da su Gimbiya Sa'ada suka ce yayi. Maimakon ma ko a mota ne ya fita sirrin kamar yadda yake yi. Sai kawai ya fice da kafa ta ƙaramin gate da taimakon odilinsa wanda bai da ikon hana shi yin hakan, saboda a kwana biyun nan san baya gane kan shugaban ƙasa. Kuma baya so ya ce wani abu ga kowa akan hakan, saboda gargaɗin da Ramadan ya ja masa mai ƙarfi akan yadda yake fitar sirrin. Da cewar idan har ya bari wani ya sani bayan shi, duk hukuncin da ya zarta akan shi to ya kuka da kanshi kawai. Tasi ya tara sai Taura House. A daidai lokacin da Ramadan ke nufar Taura House, Adda Asma da Aina sun dawo daga gurin bokanta. An yi mata wankan maganin mallaka. San ba ta yi tunanin haɗuwa da Ramadan ba, shi yasa ta yanke shawarar biya ta Taura House don ta kai maganin da bokan ya bata akan Gimbiya Sa'ada ta yi turare da shi, matsayin na rufe idon su Bafi akan event ɗin da suke son su yi. Sai dai a zahirin gaskiya ba hakan ba ne. Na raba ta da Ramadan ne baki ɗaya, yanda zai koma ƙarƙashin ikon ita Adda Asma ɗin. Kusan a tare Ramadan ɗin da su Adda Asma suka iso Taura House, sai dai shi ya riga su shigowa saboda an tsaya buɗe musu gate. Shi ko ya yi wuf ya shige, yanda ko mai gadin bai lura da shi ba. Kai tsaye falon huta na Gimbiya Sa'ada ya nufa ta baya kamar yadda ta sanar masa ya same ta a can. Ko zama bai yi ba Adda Asma da Aina suka shigo, kamar yadda Gimbiya Sa'ada ta sanar ma Adda Asma cewa ita ma ta same ta a can. Adda Asma bata san Ramadan zai zo Taura House ba. Haka zalika Gimbiya Sa'ada bata san Adda Asma za ta zo tare da Aina ba, tunda ta san dokar da ke tsakani kan Ramadan da Aina su haɗu har sai bayan ɗaurin aure. To fa, wannan shine ana dara ga dare yayi. Ga boka ya ce kar a ko da bara dai kawai na tsuke baki na mu ga yaya wasan zai kaya. Allah ba ruwansa. Tab, hatsari ba sai a mota ba. Shin koya za ta kasance? Shin Ramadan zai ganta? Ko za ta farga kafin Ramadan ɗin ya ganta? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.